أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muke tare da ku a cikin wannan studio na mai sunan Malam Diwanin Shehu TV. To muna gaida dukkan 'yan uwa, musamman masu kallon mu, kuma muna miƙa saƙon godiyanmu zuwa ga shi ainihin wannan wanda ya kafa wannan studiyon, shine mai sunan Malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna addu'a ga shugaban musulunci namu na Ghana, Professor Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ja kwanansa albarkacin sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, da kuma dukkan halifofin shehu gaba ɗaya duk inda suke a duniya, Allah ya ja kwanansu, waɗanda kuma suka rasu Allah ka ba mu albarkacinsu, Allah ya ƙara musu rahama albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, nike jin yan uwa, kamar yadda muke bayani akan aikin hajji, to mun faɗi rukunai da kuma abubuwan da ya kamata a yi da abubuwan da bai kamata a yi ba. To nike jin yau maudu'inmu ya kasance ne akan kamar maudu'i guda uku. To na farko shine akwai abubuwan da mai harama da haji ko umra ba laifi in ya yi su, ba abin da ya hau kan shi. Nike jin da shi za mu fara. Kamar misali, mutum ne ya yi harama da haji, sai yana ɗauke da harama sai ya kashe kaman ɓera haka, to wannan ba abin da ya hau kan shi. Haka kuma wanda ya harama da haji ko umra ya kashe maciji, wannan ma ba wani abu a kan shi. Wanda ya harama ya kashe kaman kunama, wannan duka ba wani abu a kan shi. Ko kuma kare wanda yake ya zama mahaukacin kare mai cizo, wannan duka babu wani abu a kan shi. Ko kuma mutum ne ya harama da haji sai ya kashe ƙuda, shi ma babu wani abu a kan shi. Ko kuma mutum ne ya harama ya kashe zaki, wannan ma ba wani abu a kan shi. Ko kuma mutum ne ya harama da haji sai ya kashe wani tsuntsu wanda tsuntsun yana iya cutar da ɗan adam, to wannan duka ba wani abu a kan shi. Amma in ba haka ba, ka yi harama da haji ko umra sai ka kashe wani dabban daji, to sai an duba daidai irin dabban dajin nan, sai a duba misalin shi a cikin dabbobin gida a bayar ka biya. Na'am. Sannan babu laifi wanda ya harama da haji ya sa takalma, amma ba shu ba, ba wanda za su rufe kafafuwan gaba ɗaya ba, ma'ana zura ka tafi ya iya sa. Sannan babu laifi wanda ya harama da haji, musamman mata, mace in ta yi harama da haji za ta iya ta sa zobe. Haka kuma mace in ta yi harama da haji za ta iya ta sa watch, za ta iya ta sa agogo, ta ɗaura agogo. Amma shi namiji in ya harama da haji, wayansu mutane, wayansu malamai na gani zai iya sa zobe ko ba zai iya sa ba, magana biyu ne. Haka kuma in ya yi harama da haji ya sa watch, ma'ana agogo, shi ma wayansu malamai na ganin ba daidai ba ne. Amma kamar Imamu Shafi'i shi ya ce in mutum ya harama da haji ko umra ya iya sa, namiji ya iya sa watch, ya iya sa zobe. Wannan ɓangaren Shafi'iya ne dai suka halasta haka. Amma Malikiya da sauransu su ba daman namiji ya sa zobe ko kuma agogo, su sun ba da kaulani. Amma mace ita ta sa zobe, ta sa agogo. Haka kuma ba laifi mutum ya harama da haji ya sa annazara, ma'ana space, ya sa magani ido, ya sa tabarau, ba laifi ya sa tabarau.
Haka kuma mutum ya yi harama da haji, ba laifi ya sa earpiece haka. Wannan duka malamai suna gani ba laifi. Haka kuma in mutum ya harama da haji ya sa belt, ya sa abin nan zanzaro kenan. Ba laifi mutum ya yi harama da haji ya ɗaura belt sabida mai yiwa kar hiraminsa ya faɗi. To wannan duka malamai na ganin ba laifi. Haka kuma mutum don ka yi harama da haji, ba laifi irin belt nan mai wani ɗan pocket haka, ba laifi ka sa, ko kuma irin ɗan jakan nan wanda ake ɗaurawa saboda ka sa kuɗinka ko kuma wani abu naka ko littattafanka ko kuma wasu takardu naka da kake karantawa, duka ba laifi mutum ya iya ɗaura wayannan. Haka kuma ba laifi ka yi harama da haji ko umra, fararen kayanka da kasa kana da wayansu kuma daban. Ka ga dama ka yi wanka ka sake ka canza, ba laifi da wannan. Haka kuma in mutum ya yi harama da haji ko umra, ba laifi ya yi wanka har ya wanke kanshi, amma a kula. In ka cuɗanya kanka har gashi ya fita, to kowane gashi ka ba da hanaf, ka ba da kamfata ɗaya na abinci. Shi yasa a kula da wannan. Ba daman ka zo ka yi harama da haji ka yi ta sosa jikinka har wani gashi ya fita, to wannan ba dama, duk gashi akwai abin da za ka bayar. Haka kuma mutum ya yi harama da haji, ba laifi ya yi wanka, ya yi wanka. Shi yasa in har ya yi wurin wankan nan ya cuɗanya jikin shi, gashi duka ya zuba a jikin shi, in dai ya yi da gangan, kowane gashi ɗaya akwai abin da zai bayar. In kuma ba ya yi da gangan ba ne, ma'ana yana shi dama in zai wanka yawanci gashi na fita a jikin shi, wannan ba laifi. Haka kuma in mutum ya yi harama da haji, in har yana cikin haraman sai ya ji ciwo, sai jini ya fita a jikin shi, to wannan ma ba laifi. Amma in kaga in har da gangan ya yi wani abu wanda har jini ya fita a jikin shi, to kaga dole ya ba da fidiya kenan. Sannan ba laifi in mutum ya yi harama da haji sai zamana bai da lafiya, ƙilan haƙorinsa ke ciwo, ba laifi ya je hospital a cire mishi in dai da laluran haka ya kama. Haka kuma ba laifi mai yiwa mutum ne ya harama da haji sai wani maruru ya same shi ko a hannu ko a yatsa ko kuma a wani wuri daban a jikinsa, ya ga dama ya je a samu a fasa a cire wannan ciwon da ke tare da shi, wannan ma ba laifi. Haka kuma in mutum ya yi harama da haji wani abu ya soke shi ko ƙaya ko wani abu, ya iya je ya kai a cire mishi. Amma da gangan kawai ka ɗauki allura ka soki jikinka jini ya fito, akwai abin da za ka bayar. To wayannan abubuwan da babu laifi don mutum ya yi harama da haji ya yi su kenan. Sannan kamar yadda muka ce akwai hadaya, akwai fidiya. To shi fidiya, in ka yi wani laifi cikin ayyukan haji ka ba da penalty, shine fidiya. Na'am. Amma shi hadaya shi ma wani wuri yana kama wani laifi, wani wuri kuma yana kama saboda ka yi tamattu'i ko ka yi ƙirani da sauransu. To duka dai mun faɗe su a baya. Sannan abubuwan da ke wajabta fidiya, kamar mutum ne ya yi harama da haji sai an ce ba a sa riga kewayayye, ba a sa abin da duk abin da aka ɗinka ba a sa, sai da gangan ka ɗauki hannun riga kawai ka sa, ka ce ai hannun riga ka sa, ai ba wai riga ka sa ba, to kai ma fidiya ya kama ka. In dai ka ɗauki hannunka ka zura cikin hannun riga, to nan wurin musamman har ya kai kafaɗanka, to wannan fidiya ya kama ka. Haka kuma wanda yake yana cikin harama da haji sai ya sa kufi ko ya sa shu, ya sa kwabashu, ya sa takalmi mai rufe sawu, ya rufe sawunsa gaba ɗaya har da diddigensa, shi ma wannan fidiya ya kama shi. Haka kuma mutum ne ya yi harama da haji haka kawai ba wani lalura, sai ya je ya yi aski, shi ma ba tare da wani lalura. Mun faɗi a baya in lalura ya kama ka ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. To har in mutum ya yi harama da haji haka kawai ya je ya aski, shi ma dole ya ba da fidiya. Mutum ne kuma ya harama da haji ko umra sai ya je ya yanke akaifansa. In dai kana cikin harama, kana cikin harami, ba daman ka yanke akaifa, sai kai ka je ka yanke akaifa, fidiya ya kama ka. Mutum ne ya yi harama da haji sai ya aske mai yiwa ƙilan gashin ko hamatansa ko wani abu makamanci da haka, Shi ma fidiya ya kama shi. Mutum ne ya harama da haji sai ya je shafa turare, shi ma wannan fidiya ya kama shi. Haka mutum ne ya yi harama da haji, sai dama shi namiji in ya yi harama da haji baya rufe kansa da fuskansa. Sai ya yi harama da haji, sai ya ruje zai kwanta, sai ya ɗauki hiramin shi ya rufe jikin shi, ya rufe har da kanshi, ya har fuskan shi ma fidiya ya kama shi. Sannan ko mace ita kuma in har ta yi harama da haji, ita kuma za ta iya ta rufe ko ina, amma banda tafin hannunta da kuma fuskanta. Ita kuma ta yi harama da haji sai ta ɗauki mayafi ta rufe fuskanta duka, kaga ita ma fidiya ya kama ta. Na'am. Shi yasa in dai kai harama da haji a matsayinka namiji ba daman ka rufe kanka ko fuskanka. In har kin yi harama da haji ke kuma a matsayinki na mace ba daman ki rufe fuskanki ko kuma tafin hannunki. To, na'am. Sai dai wani abu wanda yake ya zama na darura. Haka kuma mutum ne ya harama da haji sai ya je shafa kwalli, shi ma fidiya ya kama shi, ko mace ko namiji. Na'am. Amma mace ta, kamar yadda muka ce, mace ta iya ta sa wando, ta sa hufi, ta sa duk abin da za ta sa, amma ba ta rufe fuskanta in dai ba mutane za su ga fuskanta ba ne su fituna da shi. To shi ma in za ta sa niqab, ta sa irin wanda ake sa wa wanda bai shafan fuskanta, zai akwai wani abu tsakaninta, tsakanin shi kyallen da fuskanta. Na'am. Haka kuma mutum ne ya harama da haji sai ya je ya kwaɓa lalle ya sa a fuskan shi ko kuma ya sa a kan shi ko gemun shi ko kuma sajen shi ko kan shi, shi ma fidiya ya kama shi. Haka kuma mutum ne ya yi harama da haji, mace ta yi harama da haji sai ta je ta sa lalle a hannayenta. Ita ma in dai lokacin da take cikin harama tana cikin aikin haji, ita ma in dai ta sa lalle to wannan fidiya ya kama ta. Na'am. Wayannan duka za su yi fidiya in dai suka yi haka. Na'am. Sannan mutum ne shi kuma ya yi harama da haji sai ya wuce miƙati. To kaga wannan mun faɗe shi a baya. Shi ma dole akwai abin da penalty ya kama shi ma ya yi hadaya. Na'am. Haka kuma mutum ne ya yi haji sai ya zamana bayan ya gama hajinsa bai yi aski ba, bai yi sisiya ba har ya fita garin Makka. Shi ma dole ya ba da hadaya, ya yanka akuya ko rago ko kuma makamanci da haka. Na'am. Haka kuma mutum ne ya yi harama da haji, ya je ya yi jifa, jifan shaiɗan, ya je jamarat, ya yi jifan akaba, ya yi jifa. To sai zamana cikin jifan na mai yiwa ya bar dutse ɗaya bai iya ya jefa ba. Mun faɗe shi a baya cewa in ya bar ya zo ya yi jifan kuliya, wusta, sufula duka ya jefe su, sai ya ga dutse ɗaya ya ragu, to ya koma, sai bai san kowanne ne ya rasa masa dutse ɗaya ba, ya koma ya jefi kowanne da dutse ɗaya ɗaya. To mutum ne bayan ya gama haji sai ya zamana akwai inda bai jefa ba, to shi ma dutse ɗaya ya kawo maka dole ka ba da hadaya. Dutse ɗaya dole ya lizimta maka ka ba da hadaya. Ina ga wayanda su ba su zuwa ma sam su yi jifa kuma ba tare da lalura ba. Wanda ke da lalura, wanda bai iya zuwa, ciwo ko tsufa ya hana shi ya je ya jifa, shine zai iya ba wani ya je ya jefa mishi. Amma kai da kake da daman ka je ka yi jifa, malam, ka yi ƙoƙari ka je ka jefi abinka da kanka. Na'am. Haka kuma wanda yake ya zo ya yi aikin haji bai iya ya yi tsawafil ifada ba ko kuma bai iya ya yi sa'ayi ba har kwanukan, ma'ana watan haji Zulƙida ya shuɗe, Zulƙida rana ta faɗi ranar ƙarshe, shi ma wannan dole hadaya ta kama shi. Eh, in har ka zo ka yi abin nan ɗinka, ka yi tsawafil ifada ko kuma sa'ayinka cikin Almuharram, shi ma dole hadaya ya kama ka. Na'am. Haka kuma mutum ne yana tare da haraminsa sai ya sa kamar nose mask haka, shi ma ya rufe fuskansa da nose mask, shi ma malamai na ganin cewa hadaya ya kama shi. Eh, shi ma dole akwai abin da zai bayar. Na'am, saboda ba a rufe fuska musamman namiji.
Har mata ma ba su rufewa, kar ya zama na abin da ake rufe wannan ya shafi fuskansu. Amma in har da lalura ne, kilan shi in bai sa nose mask ba wani abu zai iya faruwa da shi. To wannan malamai suna ganin cewa an yi rangwame. Shi ma wanda aka ce an yi rangwamen ya sa nose mask, shi ma sai ya ba da fidiya. Eh, sai ya ba da fidiya, saboda akwai ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Shi yasa duk wanda ya zamana yana da wani lalura ko ciwo a kan shi ko kuma wani abu, abubuwan da aka ce ba a yi, sai Allah ya sa kai ka samu kai, to dole zaka ba da penalty, zaka ba da hada. Ko dai fasiyam fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Shi yasa ita fidiyan nan ko hadiyan nan abu uku ne. Eh, za mu faɗe su insha Allah. Shi yasa haka kuma Imam Shafi radiyallahu ta'ala anhu shi yana ganin cewa in har mutum yana cikin harami ya iya wanka da sabulu, matukan sabulun nan bai da ƙanshi. Eh, ba sabulu bane mai ƙanshi. Amma wasu malamai suna ganin cewa ba dama ya wanka da sabulu inda yana cikin ihram. Na'am. In kuma ya kuskura ya yi wanka da sabulu mai ƙanshi, dole ya ba da fidiya. Na'am. Sannan shi lokacin ko hadaya ko fidiya da muke cewa ana, in har hadaya ka yi aikin da abin da ya sa hadaya ya kama ka, to cikin kwanuka uku nan bayan sallar layya ake so ka ba da hadayan nan. Cikin kwanuka 3, a cikin mafi ingancin zancen malamai suna cewa hadayan nan ana ba da shi cikin kwanuka 3, ko kuma fidiyan nan kwanuka ukun nan da kuna Mina, wayannan kwanuka ukun ake so ka bayar. Sannan shi yaro ƙarami ko yarinya ƙarama wanda ba su balaga ba suna iya su yi haji, amma in har lokacin da suka yi hajin ba su balaga ba, to wannan bai ɗauke musu hajin da Allah ya wajabta musu ba. In har suka balaga suna iya su dawo su ƙara yin haji, saboda lokacin ne dukkan ayyukan farilla ya zama farali a kansu. Na'am. Sannan ita fidiya ko kuma hadaya sun kasu kaman kashi uku. Ko dai it'amu sittina miskinan, afwan, it'amu sittati masakin muddai. Ita fidiya ko dai mutum ya ba kowane miskini, miskini shida ake samu a ba kowane miskini mudunnabi 2 fidiya. Kaga ya kama nawa kenan? Mudunnabi 12, 12. Sannan ko kuma in fidiya ya kama ka, ko kuma ka yi azumin kwana 3 maimakon mudunnabi 12 nan da za ka ba miskinai guda shida. In baka da shi sai ka yi azumin kwana 3, shi fidiya kenan. Ko kuma ka yi shi kuma hadaya, ko kuma in hadaya kama ka ita kuma ko dai ka yi yanka, ka samu akuya, jan akuya ka yanka, ko kuma rago, ko kuma raƙumi, ko kuma sa. Wannan kenan. Amma son samu inda za ka ba da hadaya, an fi son ka, in ƙarfinka ya kai, an fi son ka ba da raƙumi. In baka da ƙarfin, baka da damar raƙumi, ka ba da shanu. In baka da daman shanu, ka ba da rago. In baka da damar rago, ka ba da akuya. Na'am. Sannan kamar yadda muka ce, in har abin da ka yi wani laifi, ka yi aikin da penalty ya kama ka, ka yi abubuwan kamar sau biyu ko sau uku, to za ka ba da fidiyan nan sau biyu ko sau uku kenan. Ba ka cewa don ka yi laifi guda, ka ƙara na biyu, ka ƙara na uku, sai ka ce ka ɗauki hadaya kawai ka cover. A'a, kowanne sai ka ba da nashi. Misali, mutum ne an ce ba a rufe fuska, sai ka rufe fuskanka. Mutum ne an ce ba a rufe kai, sai ka rufe kanka. Kowanne kuma ba lokaci ɗaya ba, kowanne ƙilan yau ka rufe kanka, gobe ka rufe fuskanka. Kaga abu fidiya biyu kenan ya kama ka. Ko kuma an ce namiji bai sa hannu cikin riga, rigan da yake a ɗinke, sai ka ɗauki hannun rigan ka sa. Ko kuma an ce ba a sa kwalli, sai ka ɗauki kwalli ka sa. At the same time kuma ka yi wani abu wanda yake hadaya kama ka, shi ma nan abubuwa biyu suka kama ka. Ma'ana kowane abu da kai to.
To dole ne sai ka ba da hukuncin shi. In dai ba a lokaci ɗaya ka yi su ba, ka yi wannan bayan wannan sannan ka yi wannan, to kowanne yana buƙatan ka ba da nashi haƙƙin da Allah ya wajabta maka. Na'am, wannan shine a taƙaice abubuwan da ake ba da hadaya da kuma yadda ake ba da fidiya da kuma abubuwan da suke kama a ba da hadaya ko fidiya. To nike jin za mu taƙaita a wannan fidiya da su hadaya, za mu je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabida in har Allah ya sa ka je Maka, to ko yaya ka yi ƙoƙari ka je Madina, ka je ka ziyarci shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Son samu ma ka fara zuwa can, musamman za ka ga wayansu, musamman mu na 'yan yamma, 'yan Maghrib, mutane yamma, yawanci Maka ake so mu zuwa a yi ziyara, a yi kwana 2 ko 4, sannan a dawo Maka. Na'am, to in har Allah ya taimake ka, ka je ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin hadisi wanda Daraqutni ya rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man zara qabri wajabat lahu shafa'ati. Duk wanda ya ziyarci kabarina, to tabbas cetona ta wajaba a kansa. In har Allah ya taimake ka, ka je ka yi ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to manzo Allah kuma ya yi maka alƙawalin ceto. Manzo Allah kuma la yukhliful mi'ad, manzo Allah bai saba alƙawali. Wannan Hafiz Subki ya inganta shi da kuma sauran malamai duka sun inganta wannan hadisi. Sannan kuma ana son in za ka shiga garin Madina, son samu ka sauka wajen garin Madina, ka yi wanka, ka ɗau wanka, ka sa turare, ka sa kaya masu kyau, sannan ka shigo garin Madina. In ka zo, sai ka zo masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka shiga masallaci, to ana son ka je ka yi nafila. Da ka shiga masallaci, ka je ka yi nafila. In har lokacin da ka zo lokacin akwai dama a yi nafila kenan. In ka je ka yi nafila, sannan son samu ma nafilan da za ka yi, ka yi shi cikin rauda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya yiwu. Saboda akwai lokacin da suke buɗe rauda, akwai lokacin da kuma ba daman ka shiga rauda. To in har ka shiga rauda ka yi nafila, sannan kamar yadda ya zo cikin Bukhari da Muslim suke cewa daga hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala an anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, salatun fi masjidi haza khairun min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid haram. Sallah a cikin masallacin nan nawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kai sallah 1000 a wani masallaci wanda ba masallacin Maka ba. In dai kai nafila a garinka, misali ka yi nafila raka'a 2 a garinka, to ladan da Allah zai baka in ka je kai nafila 2 masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah sai ya nunka wannan ladan so 1000 ya baka. Shi yasa kowane nafila da kai gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daidai da nafilan da zaka yi wani masallacin nan so 1000, banda masallacin Makka. Masallacin Makka ne kawai shine ke da falalan da shi ma ya kai wannan ko makamanci da haka. Na'am. Sannan kamar yadda ya zo cikin Muwatta da kuma Sahih Bukhari da Muslim, yake cewa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna wa minbari ala al-hawd. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ke tsakanin gidana da mimbari na, ‘yar fadaman nan, wurin daidai ɗan wurin nan wuri ne wanda yake dausayi ne na aljanna. Wurin plot ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yanko shi daga garin, daga cikin aljanna aka yanko shi aka kawo shi har nan duniya. To nike jin duka wurin dai rauda dai muke cewa, to duka wurin har zuwa kabarin manzo Allah duka rauda ne. To wurin nan duk inda ka yi sallah Allah zai karɓi sallanka, sannan kuma wurin ba kana duniya ba ne, kana aljanna ne. Na'am, wannan hadisi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Na'am, sannan bayan Allah ya taimake ka ka shiga rauda, ka yi nafila raka ko nawa ka ga dama ka yi, to sai kuma ka zo ka ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka zo kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kabarin da Allah bai taɓa yin wani halitta da ke da wani kabari kamar wannan kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Ba wata halitta wanda yake duka duk halittun duniya ma da aka yi duka an yi su ne albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi su albarkacin wanda ke kwanci cikin wannan kabarin. Shi yasa komi kuma na manzo Allah ya fi na kowa, ya fi na kowa. Na'am, to shi yasa sai ka zo wannan kabarin da ya fi kowane kabari a duniya, sai ka zo da ladabi, da ladabi da natsuwa. Ka zo da ladabi da natsuwa, ka zo dai da sabida shugaban halitta ne ke kwance a wurin, kuma duk abin da ka faɗi yana jinka. Shi yasa ya za ka ji a ce yau kana gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani irin ladabi, wani irin nuna tsoron Allah ya kamata ka yi. To in ka zo, karka ce in kana kallon kabarin kana ba alƙibla baya, karka ce kai zaka damu da alƙibla, a'a, manzo Allah shine alƙiblanka, saboda shine ainihin alƙibla. To sai ka fuskanci alƙibla, sai ka fuskanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai addu'o'in da aka rawaito da dama, kai da kanka ma akwai addu'an da kaga dama kai, amma bari mu faɗi daga ciki mai yiwa ka iya ka faɗi wannan. Da ka zo daidai kabarin sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma ati alwasilata wal fadilata wa ba'as maqam al mahmud allazi wa'adta, Allahumma ajzihi an ummati afdal jaza. Ma'ana ko da baka iya da larabci ba, ka iya ka ce ina miƙa gaisuwa na da salati na da sallama na gare ka ya shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar maka da rahamansa da albarkatunsa. Allah ya tabbatar maka da wasila maɗaukakiya da kuma fadila maɗaukakiya. Allah muna roƙonka kamar yadda kai masa alƙawarin cewa za ka tashe shi matsayi mafi girma, Allah ka tashe shi wannan. Allah kuma ka saka mishi yanda ya tausaya ma al'ummansa, ya tausaya ma mutanen duniya. Allah ka saka mishi da wannan tausayin. Allah ka biya shi da mafificin biya da kake ma wani daga cikin duniya. Sannan ka ƙara cewa assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Nabiyallah, assalamu alaika ya Hiyaratullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Sayyidul Mursalin wa khatimun nabiyyin, assalamu alaika ya khairul khalaiqi ajma'in, ya khairul khalaiqi ajma'in. Sai ka ƙara yi masa sallama kuma ka ce sallama ya tabbata a gare ka ya kai shugaban halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sallama ya tabbata a gare ka ya kai shugaban annabawa, ya kai shugaban mursalai, sallama ya tabbata a gare ka, tsira da aminci ya tabbata a gare ka ya kai masoyi na Allah subhanahu wataala, ya shugaban manzanni, ya ci makon annabawa, sallama da ya tabbata a gare ka ya fiyayyen dukkan abin halittan Allah subhanahu wataala. To nike jin daga nan ka yi addu'o'i in ka dukkan abin da kake buƙata duniya da lahira ka roƙa. Wayanda suka ba da sallama ka yi sallama ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka ka bayar da sallaman su. Na'am. To sai kuma ka ƙara ladabi, ka ƙara haiba, ka ƙara natsuwa, ka ƙara girmamawa ga annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin Sunan Abi Dawud da isnadi sahihi daga Aba Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani wanda zai zo kabari na yayi min sallama, ya zo ya gaishe ni, sai ni ma Allah ya mayar min da ruhina, ya mayar min da raina, ni ma in mayar da wannan sallaman da ya yi a gare ni. Shi yasa duk abin da ka zo ka faɗa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana jin ka kuma zai mayar maka. Na'am. To shi yasa daga nan sai ka yi salati, bayan salatin da ka iya, ka yi addu'o'inka a cikin ladabi, saboda kana cikin halaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan in har ka yi abin da za ka yi nan halaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai kuma halara na sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, sai ka ɗan matsa kaɗan, kaman ka yi ta damanka, ma'ana ka shift zuwa dama kaman da zira'i haka, shi ma da ladabi, sai ka je ka haɗu da shi kuma sai na Abubakar, wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da za a ɗaura imanin mutanen duniya gaba ɗaya, ko in ce al'umma na gaba ɗaya, a ɗaura imanin sai na Abubakar, to imanin sai na Abubakar sai ya rinjaye su. To ka duba matsayin wannan bawan Allah yana kwance kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ka zo gabansa, shi kuma sai ka zo ka yi mishi sallama.
Za ka yi ka ce, "Assalamu alaika ya Ababakar Siddiq, ya khalifata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sanihi fil ghari, jazakallahu ta'ala an ummati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khairan." Ma'ana, tsira da aminci ya tabbata a gare ka ya kai Ababakar Siddiq, ya khalifan manzo Allah na farko, ya wanda yake shine yake tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suke cikin kogo gar Hira. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka yanda ka yi ƙoƙari, kuka yi ƙoƙari, kuka tabbatar da addinin Allah subhanahu wataala har ya kai gare mu. Allah ya saka maka da alkhairi, ya wanda yake shine yafi kowa kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai ka yi addu'o'in da kake buƙata duka ka yi su a nan, Allah zai karɓa maka. To bayan ka gama gaida Sayyidina Abubakar, daga nan kuma sai ka ƙara shift, ka ƙara matsawa gaba kaɗan, kamar zira'i ɗaya, ma'ana ka matsa ta damanka. To sai ka kamar zira'i ɗaya nan ma ka yi ladabi. Shi yasa ba a buƙatar nan wurin, duk da yake za ga wani lokaci ana kokuwa, ana ture-ture, kai dai ka yi ladabi. To daga nan sai ka yi ladabi, shi ma da ka matsa gaba kaɗan za ka kai wurin kabarin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Sabida dama suna jejjere ne, sabida ladabi tun zamanin sahabbai fa malam, komi za ka yi, kamar yadda malamai ke cewa ko ilimi kake da shi, in baka da ladabi ilimin nan bai da amfani. In za ka samu kuɗi, in baka da ladabi ba wanda zai ga girmanka. In za ka samu sarauta, in baka da ladabi ba wanda zai saurare ka. To haka ko menene ladabi ake so. Shi yasa don irin ladabin da sahabbai sallallahu alaihi wasallam suka iya, bayan an binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka kawo Sayyidina Abubakar. Maimakon a ce a sa shi daidai da shi, a ladabi sai aka dan zoge shi ya dan zo baya. Maimakon a ce kanshi da kan manzo Allah yana saiti, sai ya zamana kanshi yana daidai daidai kafa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ladabi. Sai na Umar shi ma saboda ladabi, maimakon a ce kanshi da kan Sayyidina Abubakar suna daidai, a'a, sai aka ga shi ma bai kai wannan matsayin ba, sai shi ma aka zoge aka dawo da kanshi daidai kafan Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala. To wannan duka ladabi ne, ladabi ne. Shi yasa kai da tun wa'annan sun yi ladabi, kai kuma da kai ka zo nan wurin kai ladabi, saboda da ladabi ne zaka samu ainihin abubuwan da ake buƙata a wurin. To sai ka yi ladabi, ka ɗan matsa kaɗan ta damanka kamar zira'i, sai ka kai daidai wurin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Shi ma akwai addu'o'in da za ka yi. To ko da sallama dai kai, to duk yanda kai dai yanda za ka iya. Amma akwai wanda wa'yansu malamai suke ganin cewa za ka yi ka ce, "Assalamu alaika ya Aba Hafsin Umar al-Faruq allazi a'azza Allah bika al-Islam, jazakallahu ta'ala an ummati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam khairan." Ma'ana, tsira da aminci ya tabbata gare ka ya Sayyidina Umar, wanda yake kai ne Aba Hafs, wanda yake kai ne Umar al-Faruq, kai ne mai rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Tsira da aminci in Allah ya tabbata gare ka wanda yake kai ka ɗaukaka addini. Saboda Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da ya shigo musulunci, a lokacin ne musulunci ya samu ɗaukaka, saboda shine mutum ciko na 40 a musulunci. Shine lokacin mutane suna kamar 39, da ya shigo sai aka samu ya musulunci ya cika 40. Shi yasa sai ka bashi wannan girman. Tunda kuma manzo sai na Umar radiyallahu ta'ala ya shigo musulunci, sai musulunci ya ƙarfafa da shi. To sai ka yi mishi addu'a, ka yi irin addu'o'in da ya kamata ka yi duka ka faɗi a wurin nan. Sannan bayan ka gama ziyaran wayannan sahabbai masu girma, ka ziyarci shugaban shugabanni sallallahu alaihi wasallam, to ana son kuma sunna ne ka je ka ziyarci wurare tarihi. Akwai wuraren tarihi. Yasa za ka ga ko nan abin nan Turawa ma suna da wurare, ana zuwa museum, a je nan, a je nan, wuraren tarihi duka ana zuwa ziyara. To kuma balantana kuma ka je wurin tarihin musulunci, kaga bai kamata ka yi wasa ba. Shi yasa sai ka je kamar irin su Masjidu Quba, akwai masallacin Quba, ka sallace shi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai shigo Madina ya zo, mutanen Madina sun tare shi a nan Masjidu Quba, nan suka tsaya suka tarbi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo wurin kuma har suka kafa dan masallaci aka yi sallah. To shi yasa ka je wurin nan ma, duk da yake yanzu an mai da shi babban wuri, shi yasa ka je wurin ka yi ziyara, ka Ka yi sallolinka, ka yi nafilfilinka, ka yi addu'o'inka. Duk da yake akwai inda ake cewa manzo Allah kowane Asabar yawanci yana zuwa nan Masjidul Quba, bai fita wurin har sai ya yi sallar la'asar sannan ya koma gida. Shi yasa kai ma yana da kyau ka je, kamar yadda Nisa'i ya rawaito da kuma wani Nisa'i sun duka sun rawaito wannan hadisin daga Abi Umaymata bin Sahalin Hunayfin radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kharaja hatta yatiya hadha almasjida, Masjid Quba, fa salla fihi kana lahu adl umra. Duk wanda ya fita ya zo nan Masjid Quba, da ya zo nan sai ya yi sallolin, ko dai sallan farilla ko nafila, ya yi addu'o'in shi, to yana daidai da wanda ya yi umra. Shi yasa musamman ranar Asabar in ka je Masjid Quba, to kamar ka yi umra ne. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawanci yana zuwa nan wurin yana ziyara. Haka kuma ana buƙatan ka je Masjidul Qiblatain, nan ma ka je ka yi ziyara. Akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ana kallon Baitul Maqdis ne in ana sallah, ana kallon haka Baitul Maqdis ana sallah. Sai Allah ya saukar da ranar nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fita garin wajen garin Madina, suna daidai Masjidul Qiblatain ɗin nan suna sallah. Yana cikin sallar la'asar sai Allah ya sauko da aya: fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram wa ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Ka dubi Masjidil Haram, saboda dama Allah na kallon cewa zuciyanka yana buƙatan ka koma inda ka saba sallah. Sai manzo Allah gaba ɗaya na cikin sallah sai ya juya ya koma yana kallon Masjidil Haram. Shi yasa ana son ka je Masjidil Qiblatain, nan ma ka yi ziyara, saboda wurare wurare ne masu albarka, saboda ka ribaci albarkan da ke wurin. Haka kuma a matsayinka na mai ziyara akwai buƙatan ka je ka ziyarci shuhada Uhud. In ka je Uhud akwai irin su shugaban shahidai irin su Sayyidina Hamza radiyallahu ta'ala anhu, ka je ka yi mishi sallama, ka yi addu'o'i a wurin da saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi kan je ya ziyarci wurin nan. Na'am. Sannan akwai wayansu sauran sahabbai a nan duka kusa da Sayyidina Hamza. Haka kuma musamman mu 'yan ɗariƙa akwai ainihin khalifan Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidi Ali Harazim, shi ma kabarin shi na wurin nan. Shi yasa in ka je sai ka ziyarce su gaba ɗaya. Na'am. To in har ka je nan akwai addu'o'in da ake buƙata ka yi. To amma a taƙaice akwai wani addu'a da zaka yi ka ji kamar wannan, ka ce: assalamu alaikum ahlu diyar min almu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alullah lana wa lakum al'afiya. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito wannan addu'a. Ma'ana kana iya ka ce muna miƙa gaisuwa gare ku ya ku mutanen da ke cikin wannan mazauni na mazauni wanda yake kabari na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai cikin ku da musulmai duka muna gaishe ku. Sannan kuma kamar yadda kuka ba da shahada, kuka ba da abin da Allah ya wajabta muku, kuka yi shahada, mu ma muna fatan wata rana za mu zo mu riske ku, ko dai da hanyar shahada ko kuma wani hanya daban. To Allah ya ba mu lafiya duniya da lahira, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sai ka yi addu'o'in da ya kamata ka yi duka sai ka yi. Na'am. Sannan ana buƙatar kuma ka zo ka ziyarci Masjidil Baqi, afwan, Maqbaratul Baqi. Bayan ka fito ainihin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka fito ta gabas da ka fita leftinka akwai wuri da zaka ga ana shiga babban makabartan nan. To shi ma kana iya ka shiga wannan makabartan Baqi'a, saboda irin su Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu yana zaune yana cikin nan, da kuma wa'yansu daga cikin matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka an ce an binne su a nan, da kuma wa'yansu ‘ya'ya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da yake ruwayoyi sun yawa. Akwai ma wanda ke cewa Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha ko alaiha salatu wassalam, ita ma tana nan da sauran ‘ya'yanta. Haka kuma musamman irin su Nana Halimatu Sa'adiya wanda ta reni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma kabarin ta na nan, da kuma sauran sahabbai su Imam Malik da Imam Nafi duka kaburburan su na nan. Haka kuma Sayyidina Ibrahim dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kabarin shi na nan. Akwai manya-manyan bayan Allah, manya-manyan sahabbai duka yawanci kaburburan su na nan, ka je ka yi ziyara. Haka kamar yadda ya zo daga cikin Sahih Muslim, daga an rawaito daga Nana Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullama kana lailatuha min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhruju min akhir al-layl ila al-baqi fa yaqul: assalamu alaikum dar qaumin mu'minin wa atakum ma tu'adun gadan mu'ajjalun wa inna insha Allah bikum lahiqun, Allahumma ighfir li ahli Baqi al-Marqad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an rawaito cewa Nana Aisha ta radiyallahu ta'ala anhu daga gare ta take cewa duk lokacin da ranan kwana na, ranan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗaki na, yawanci kan ga kan fita kusan ƙarshen dare ya je Baqi'a ya yi ziyara, har yana karanta wa'annan addu'o'in, ma'ana ya ce tsira da amincin Allah ya tabbata a gare ku, ya ku mutanen wanda yake kuna kwance a Baqi'a, ya ku mumine wanda Allah ma ya tabbatar da imaninku. Sannan muna tabbatar da cewa abinda ma Allah subhanahu wa ta'ala ya muku alƙawari kun riske shi, sannan ranar lahira kuma za ku samu abinda Allah ya yi muku alƙawari, za ku samu fiye da abinda kuka tarar a nan cikin kaburburanku. Sannan mu ma insha Allah wata rana mu ma muna nan zuwa tare da ku. Allah ka gafarta ma mutanen Baqi'a, Allah ka gafarta ma dukkan waɗanda ke kwance a nan. To wannan addu'a ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake ma mutanen Baqi'a. To nike jin kai ma sai ka je ka yi addu'a nan Baqi'a, ka yi ziyaranka bayan ka gama. Duk da yake bayan nan akwai wurare daban-daban, akwai wurare daban-daban, akwai irin su gona na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duka ya kamata ka je ka yi ziyara. Musamman wurare akwai irin su abin nan Birul Khatam, shi ma nan wani rijiya na inda zobe na Sayyidina Usman ya faɗa, duka nan wuraren duka ka je ka yi ziyara. Akwai wurare daban-daban, irin su Handak, Handak inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Sab'u Masajid, nan ma ya kamata ka je ka yi ziyara. Madina dai wuri ne na ziyara, wuri ne na ziyara, ka je ka ziyarci wurare daban-daban daban-daban. Yau a ce ma ka je kana taka inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa suka taɓa takawa, ko kuma ka je inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa suka yaƙi irin su Jabal Rumman, wannan ba ƙaramin abin alfahari bane a gare ka a matsayinka na masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To nike jin da wannan ne za mu taƙaita a nan akan ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ayyukan hajji. To nike jin da farko dai za mu yi addu'a akan wannan studio namu, Allah ya ƙarfafa ta, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya sa nan gaba ta zama abin nan TV station wanda duniya duka za a riƙa kalla. Sannan wayanda ke ɗawainiya da ita, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya buƙatunsu. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan wayanda ke kallon mu, Allah ya biya buƙatun kowa. Haka kuma muna addu'a ga ainihin khalifofin Shehu a duk inda suke, Allah ya ƙara musu karama, Allah ya ƙara mana soyayyan Sheikh Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara mana soyayyan Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara mana kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah dukkan masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk duniya inda suke, Allah ka biya buƙatunsu. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ka ɗaukaka musulmi da musulunci. Allah ya kaskanta da kafirai da kafircinsu a duk inda ake fitina na musulmi da arna, Allah ka ɗaukaka musulmi, Allah ka ɗaukaka musulunci. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mana musuluncin mu, ka kiyaye mana mutuncin mu, ka kiyaye mana imanin mu, ka kiyaye mana haƙoƙin albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya. Marasa lafiya musulmi na gida na hospital, Allah ka ba su lafiya, mu kuma lafiyar mu Allah ka ƙara lafiya albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙasashen musulmi Allah ka ba su zaman lafiya albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah marigayen mu wanda suka rasu tun daga Annabi Adam har zuwa yau, Allah ka ji kansu. Allah mu ma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka tashe mu da imani. Allah marasa lafiya na gida na hospital, Allah ka ba su lafiya albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da jahilci, Allah ka raba mu da ciwo, Allah ka raba mu da maki albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah duka abin da muke tsoro duniya da lahira Allah ka kiyaye mu. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah duka abin da muke so duniya da lahira Allah ka ba mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.